الله وحده لا شريك له، سيدنا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 119, yau 8 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar ta 45, cikin 400 da 1000, yau 18 ga watan Fabrairu shekara 2024. Da ikon Allah za mu tashi a sabon babi, babi na 276 a wannan littafin. A ɗaya littafin kuma shafi na 200 ko kuma babi na 275, 275, hadisi mai lamba 607. Malam ya ce: bab liya'zima addu'a fa inna Allah la mukriha lahu. Ay liya'zima al-mar'u ad-du'a, wato ana so mutum in zai addu'a yayi da gaske, ya kudurta addu'an nan a ransa, kuma ya sa a ransa addu'a yake, kuma Allah yake roƙo. Allah shine mahalicci, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. To mutum ya sanya wannan abin a ransa, to fa inna Allah la mukriha lahu, Allah baya masa dole. Kar kai addu'a da lafazin cewa Allah dole kai mun kaza, Allah dole in kai mun kaza ba kaza, shi ma ba zai sallah ba. Akwai irin wannan, in Allah bai bashi ba, ba zai sallah ba, ba zai azumi ba. Idan an bashi kuma yi, to Allah bashi da wanda zai tirsasa shi ya masa dole. To hadisi na farko a wannan babi shine hadisi mai lamba 607. قال العلامة البخاري: قال حدثنا محمد بن عبيد الله، شين ابن ميمون المدني من مدينة، التبان التيمي مولاه، da kabilar Tai, amma ta hanyar wala. Saduqun yukhti, saduqun yukhti. Wannan shine illa wannan hadisi na wannan bawan Allah. To amma daɗin abin, hadisin ya zo ta hanyar da dama, ya zo cikin Sahih Muslim, ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Ibn Abi Dunya a cikin As-Samt, Abu Ya'la ya rawaito shi, Ibn Hibban ya rawaito shi, Imam Tabarani, sannan Imam Bukhari shi ma kansa ya rawaito shi a cikin sahihinsa da Sunan Ibn Majah da Tirmidhi. Saboda hadisi ya zo ta hanya da dama, ta hanyar Malik an Abi Zinad bihi, da wannan isnadi. Imam Malik ya zo a cikin Muwatta, to shi sa hadisin ya samu daraja ya karɓu. To amma idan an kalli wannan kadai, to da wannan bawan Allah Muhammad bin Ubaidillah ibn Maimun, wannan saduqun ne yukhti, wato saduqun ne fi dinihi yukhti, wato yana yin kuskure. Allah karɓa mu kuskure. قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم، عبد العزيز ابن سلمة ابن دينار المدني، صدوق فقيه، wato saduqun ne addinin sa, faqihun ko mai ilimin fiqh. Allah ka ba fiqh. Allah da kiransa shekara ta 184, wani suka ce kafin wannan lokaci. An al'ala, daga Ala shine Ibn Abdurrahman ibn Yaqub al-Huraqi Abu Shibl al-Madani, mutum Madina, saduqun rubbama wahima, wato saduqun ne fi dinihi, rubbama wahima, ta yi wahami. An abi, daga babansa Abdurrahman ibn Yaqub al-Juhani, mutumin Madina, maula Huraqa, wato bawa ne ga ta hanyar wato kabilar Huraqa, wato bi ma'ana ta hanyar wala. Thiqa ne, babansa thiqa, shi kuma saduq dan kenan, shine Ala. An Abi Huraira, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza da'a ahadukum fala yaqul, wato idan ɗayan ku yayi addu'a ko zai addu'a, fala yaqul, kare ce in shi'ita, wato Allahumma a'tini in shi'ita, Allahumma arzuqni in shi'ita. Kada mutum ya ce ya Allah bani in ka ga dama, ko yi min kaza in ka ga dama. Sai dai wal ya'zim al mas'ala, da kudurci addu'an nan, ya nufi Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ya kawo sharadi. Wal yu'azzim ar-raghba, ya girmama kwaɗayinsa da bukatarsa. Ana so mutum yayi wato ya kankan da kansa, ya marerece, ya mutu a gaban Allah, ya zubar da hawaye, ya nuna ba inda zai je addu'a nan sai a gaban Allah, ba wata ƙofa sai ƙofa Allah, ba inda za a kwankwasa a buɗe maka sai Allah. To mutum ya nuna irin wannan, ya ce anahna matayana bi babik, ya Allah mun sauke wato tawagar mu ko abun tafiyar mu ko motar mu ko kayan mu nan ga ƙofa kai Allah. Anahna matayana bi babik fala taruddana an janabik, ya Allah kar ka maida mu da mun kwankwasa ƙofa, ya Allah ka buɗe mana. To mutum ya marere shi, ba addu'ar da mutum zai marere ce zubar da hawaye fa sai Allah ya amsa masa. To wani mutum ma ya ce Allah ba ni kawai, kuma Allah ba shi.
Kawai yake ba Allah ba ni, sai Allah ba shi. Ballantana mutumin da ya yi zama na musamman, ya daga hannu na musamman, sannan ya nufaci addu'an nan da zuciya khalisa ga Allah, mai nuna tsoro ga Allah, mai nuna kwaɗayi zuwa gare shi, to Allah zai amsa masa insha Allah. Fa inna Allah la ya'lamu alayhi shay a'tahu. Hakika ba abin da Allah wani abu zai girmama ga Allah idan Allah ya ba da shi. Ko me Allah zai ba da shi? Abin da zuciya ta ba ta iya kawowa ba, ko ba ta iya saurara ba, Allah mai iko ne ya ba da shi lokaci ɗaya. Sai dai Allah tabaraka ta'ala akwai tsarinsa, akwai sunnarsa. Sunnan nan ta dace da hankali. Ba zai yi ba mutum baya sana'a, baya da jari, baya da gona, kawai ka gan shi ya fi kowa kuɗi a lokaci ɗaya. Ko jiya ba kowa ba ne, yau kan shi ne kuma shugaban a lokaci ɗaya, babu zaɓe ba komai, kawai ya zama. To Allah baya irin wannan tsari. Mafarki kenan. Amma wani ya fi son wannan mafarkin, ya fi daɗi, musamman yanzu da ake fama da rashi. Kawai fata yake a ce motar CBN ta faɗo, Allah kiyaye. CBN na gidan kuɗi ko? To motar ta faɗo, ka rasa inda ta zo sai gidansa shi kaɗai. Kaga makwabta za su gani, sai kun raba tare, in ba ka ba su kai ƙara zuwa ga hukuma. Kaga wannan ma tunanin bai ba. To da da ne lokacin da ake hulɗa da aljanu, Allah ka wani maganin sharrin aljanu, sai ga mutum ya je an haɗa shi da aljani, aljani ya je ya sato daga rumbun dukiyar wasu ya kawo masa. To an fi son wannan arziki rana tsaka. To wannan kuma babu alkhairi a ciki, saboda ya canza tsarin rayuwar ɗan adam. Amma babu laifi yadda ake a da, mutum ya tafi dokar daji, barayi sun yi sata, ɗan doka ya biyo su ko bafade ya biyo su, suka zubar da kuɗin a cikin duhun dare, shi bafadan ko ɗan dokar bai gani ba, kai kun ka fitar da sassafe ka ci karo da su, za ka ba su ko za ka kwaso? Ya ke gani, mutum ya kwaso ko ya ba su?
Kwaso su.
To irin wannan, haka wannan babu laifi mutum ya samu. Ko yadda ake samun mutanenmu na da da suke son kifi wajen su ɗin, ya samu wata dukiya a ciki, yana ya sa fatarsa ya ji abu da nauyi, ya ɗauka kifi ne, yana jawo a cikin sulalla ne a ciki. To a lokacin sai kudu akwai irin wannan. To amma mafi yawa Allah tabaraka ta'ala yana ba da abin da ya dace da hakika ne, ba tare da an samu saɓani ba. Allah ka samu dace. To babu abin da yake girmama ga Allah, duk abin da ka roƙa Allah zai baka. A bisa zalunci ne Allah ba zai bayar ba, amma Allah zai yi istidraji. Mutum ya nema kamar mutumin da zai so ya samu kuɗi ta hanyar kisa, ta hanyar sihiri, ta hanyar zalunci, ta hanyar zabo. Yanzu mutumin da zai je irin fashin nan, akwai masu roƙon Allah, akwai masu malamai tsafi su roƙon musu Allah, shi zai su roƙon musu Allah. Akwai masu saukar alƙur'ani, akwai mutumin da yake zalunci, ke cin hakkin mutane, amma ya tura ana masa umara, ana masa dawafi, ana sauke ƙur'ani dan ya ci gaba da wannan zalunci. To wannan Allah ba amsa ya ba, istidraji ya masa, shigo shigo ba zarfi, har sai lokacin da Allah ya kama shi. Allah ka shirya su kafin lokaci. Wannan hadisi da na faɗa hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala insha Allah. Hadisi na gaba mai lamba ta 608. قال حدثنا محمد بن سلام. سلام sunansa ba Sallam ba, saboda in kaga yadda aka rubuta din zaka gane iko ce masallam. To malamai suka ce salam din yafi salam, dukhuluha bi salamin aminin, salamun qawlan min rabbir rahim, aminci kenan, al-islam. To amma sallam man sallamtuhu bi ma'ana wanda ka ba da shi. Sallim ki sallama, sallamtuhu na mika shi. Wannan Muhammad bin Salam shine Ibn Faraj as-Sulami, maulahum al-Bikandi, Abu Ja'far, thiqatun thabt, thiqa ne thabtun. Malam Imam Bukhari. Qala akhbarana Isma'il ibn Ulayya, ya shahara da Ibn Ulayya, dan Ulayya, ko Isma'il ibn Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi, maulahum da kabilar Asad, Abu Bishr, Basri, mutum Basra. Wannan bawan Allah thiqa ne hafiz, ya samu daraja mai kyau, thiqa ne kuma hafizi ne wajen hadda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An Abdul Aziz ibn Suhaib, shine al-Bunani al-Basri, mutum Basra, thiqa ne. Zamu ga duk har yanzu wa'annan thiqat ne, ba su da matsala. Wanda daga cikin rubaiyat Imam al-Bukhari, rubaiyat wato malamai huɗu ko ruwa huɗu tsakaninsa da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko nassinsa. An Anas, daga Anas bin Malik, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza da'a ahadukum falyazim fi du'a. Muddin ɗayan ku ya so yin addu'a, to ya kudurci addu'an nan yayi ta da gaske, kada yayi ta da gangan. Sannan ya azim, al'azma shine nufi da kuduri Da kuma tunanin me zaka faɗa, da samu kalmomi, da haɗo su, da jeranta jumla mai ma'ana ta girmamawa wacce za a baka. Akwai tambayar da in ka je ko nawa ka je ka faɗe ta sauna ba za a baka ba, ko tsakanin mutane ne. Amma akwai jumlar da in ka haɗa ta, ka haɗa sentence ɗin ka bayar, insha Allah ko da ba a so sai ka ga dai ai maka ɗan murmushi ko jaka ka dawo za a yi. Amma wata in kai da duka ma za a bar mutum, a haɗa shi da fadawa ko da masu gadi su rarraka shi. To lallai mutum idan ya kasance a wajen ɗan adam ma zai irin wanda mai zaka ce wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ya kasance zaka kyautata a wajen ɗan adam ya baka, shi ma Allah ne ba shi, kuma abin bai ishe shi ba, ƙari yake nema, daɗe yake nema. Duk wanda zaka ɗauko a duniyar nan ya kai inda ya kai wajen muntaha wajen kuɗi, ƙari yake nema. In ba haka ba daina kasuwanci, ya tsaya haka ya kuma gida ya tsuguna yana cin dukiyarsa har ya mutu. Wani zai ta cin dukiyar tasa da ya tara ɗan har ya mutu ba ta ƙare ba, amma za ga bai tsaya ba. To me za ka ce ga wanda shi ne ya halicce ka, wanda yake so a bauta masa, ya halicce ka dan ka bauta masa? Roƙon nan addu'a huwal ibada, ibada ce addu'a. Addu'a kanta yasa ba a so ka roƙi wani da yadda siffar da kake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk mutumin da kaje kamar ya ce masa wani da Allah ba ni kaza, to hakika mutum yayi siffa ta ibada, ya kauce yayi abin da ba a so. Allah ya shi. Yace idza da'a ahadukum falya'zim fi du'a, lalle idan ɗayan ku ya kudanci addu'a. A wata riwaya ta Imam Ahmad fi sahih, wato idza da'a ahadukum fil mas'alati, idan ɗayan ku yayi nufi zai addu'a ko zai roƙo akan wata mas'ala. Me mas'ala nan? Buƙatar da kake so. Wala ya kun kada ce Allahumma in shi'ta a'tini, kada kawo sharadi, kada ce Allah in ka ga dama ka bani, kaga baka damu ba kenan. To ko dan adam ma kace masa wani ina son 20,000, amma in ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka bashi, shi kenan kai tafiya ka, ba sai an baka ba. To Allah kada kar ka masa cewa in ka ga dama ka bani, ka nuna kana so, ka mace wajen nuna buƙata, ka mace wajen naci. Allah ya san me naci, naci a wajen Allah, ba naci a wajen mutane ba. To idan mutum na wannan, to insha Allah Allah zai amsa masa, ko da abin ya shallake hankalin jama'a, Allah mai iko ne bayar. Fa inna Allah la mustakriha lah, ba wanda zai yi wa Allah tilas. To in ka ce da Allah ma in ka ga dama, shi ma kamar kana Allah dole ne. Wato in ga dama ya bayar, in bai ga dama kada ya bayar. Allah ba ya masa haka, ba masa tunƙaho, ba masa yanga, ba a nuna masa kai wani ne, ba a nuna wa Allah addu'a ma sai ka ga dama za ka yi. Wani ne kai? Wani ne kai? La mustakraha lahu, ba wanda zai Allah tilas ya amsa. To wanda zaka ce in ga dama ka bayar, wato tunda Allah arhamur rahimin ne kuma rahamarsa ta mamaye fushinsa, to zo haka in Allah ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba kada ya baka. To tunda ka san rahamarsa ta danne fushinsa, to zai baka. To Allah ba a masa. Wanda zai ce ai ba a bara, akwai wanda suke bara, akwai wanda suke bara sai sun yi shekara 20 suna addu'a Allah bai amsa ba. Allah ya shi. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim da Sunan Nasa'i da kuma Amal Yawm wal Layla na Imam Nasa'i da Musannaf Ibn Abi Shayba da Musnad Imam Ahmad. In hadisi ne wanda ba shi da matsala insha Allah. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi da yake magana akan muhimmanci wajen kudurta addu'a. Lallai mutum ya yi ta da gaske, kar ka yi addu'a da sassauci, kar ka kawo maganar raini, kar ka kawo maganar rashin tarbiyya, rashin girmamawa. Allah ka birinkinta shi, ka girmama shi, ka jinjina masa, to sai ka Allah ya baka. Amma muddin mutum zai faɗi sunan Allah, Allah ba ni, a jiya kai ba jiya kai. Kar ka roƙi Allah da kake roƙon mutane, wani ba ni kaza da ko mun kaza, a Allah ya karɓa haka, ya karɓa haka. To wallahi akwai wani bawan Allah da ya dage da san sirrin yadda ake addu'a, da tun ya fita daga cikin halin da yake. To wanda zai ce shi kuma yayi yayi, kai kaza ina yi, ina zubar da hawaye, ina zubar da hawaye, kai mare ne ce na mare ce, Allah ya baka, yi haƙuri, alkhairi ne. Akwai abin da dan adam zai roƙa ya fi ƙarfinsa, in ya roƙa fitina ce, da mulki da kuɗi da mace. In nace mace aure nake nufi, kar ka ce mace aure. To akwai matar da in ka gani ka aure ta fitina ce gare ka. Za ta hana ka sallah a masallaci, za ta raba ka da abokanka, za ta raba ka da danginka, za ta sa mutum ya dinga saba wa mahaifinsa, sai Allah ya hana ka. To haka ba alkhairi. Wata kuma ba halinta ba ne, amma in ta zo ba ta maka tarbiyya, kana fita ta dire maka yaya su tafi yawo, aikin nafa su sace, muga inyamurai su sace, akwai ɗan kashin taba tun yana ba ta iya tarbiyya ba, sai Allah ya hana ka. Ko ka gano gidan alhaji Idan aka baka auren, za a dire maka gida, a baka jari, a baka rumbun abinci, a baka mota. Sai Allah ya hana ka, saboda ba ku saba abun bai haɗu ba. Abin da nake nufi bai haɗu ba, hanyar jirgi da ma hanyar mota daban. Kan mutum ne talakan sai ce zai aure a sarki, ya ka gan shi a wajen mihraban ne ma malam ya zo same shi, ya riga ya zuwa sallah asuba. Me kake? Alƙunuti yake, Allah ya bashi ya aure ya sarki. Abin bai haɗu ba, amma Allah zai bashi. To sai ga masu irin wannan da yawa, 95% ko 99% Allah baya basu. Akwai abin da ya dace da hankali ka roƙa, to mutum ya amfani da hankalinsa. Sannan kuma bai halarta ba mutum ya marerece akan hakkin wani. Allah ya kwato maka hakkin wani ya baka. Duk muna yi. Wani ya riga ka shiga neman auren, ka ce a juye, Allah juye zuciyarta, kai za ta aura. Haramun ne. Mulki wani ya ci, kai baka ci ba, Allah ya juye da mulkin kai ka ci, ko Allah ya rufe idanun lauyoyi da alƙalai kai ka ci. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Dukiya ta wuce gidanka, an yi zakka ta tsallake gidanka, ka ce Allah sa mota ta kibe tunda ta tsallake ka. Kuma ana yi, ana yi. To duk wannan bai halatta. Ko da mutum ya marere ce, ya yi kuka, ya zubar da hawaye, ya daki ƙasa, ya birgima ƙasa don Allah ya bashi. Tabbas mutum ya irin wannan a bisa gaskiya, Allah zai bayar. Wanda Allah gaskiya ke so, Allah ya samu dace. Babi na gaba shine babi na 276, bab raful aidi fi du'a, babin da yake magana akan muhimmancin daga hannu a addu'a. Malam ya kawo hadisai a taƙaice a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an kawo hadisai cikakku a bisa wannan matsala. To amma abin da za mu gane, asali ya halatta mutum ya daga hannunsa wajen addu'a, shine al'asal, ya halatta. To amma kuma sai ya kasance akwai guraren da sallam yake daga abu a lokacin da baya daga. Annabi sallam yana daga hannunsa a salatul istisqa, addu'a sha da bari. Amma ba a rawaito yana addu'a ba yana daga hannunsa ranar Juma'a. To ba kullum yake addu'a ba sallallahu alaihi wasallam. Za ga limaman ranar Juma'a sai sun yi addu'a. Ba mutum wani gani yake ma idan bai addu'a ranar Juma'a kamar huɗu ba ce ba. Amma ba ka taɓa kawo hadisi ba ingantacce a sallam ga huɗu ba ga addu'a sa ranar Juma'a, ba ka samu. Ba za ka huɗu ba sahabbai ba ma kin sallam masu hirar nan sai akwai ko kurame ne, Kwankwasiya ce. To saboda haka bai kamata ba mutum ya ɗauki wani abin da yake ba addini bai ɗaura a kansa. An sallam ya ɗaga hannu a Arfa, ya ɗaga hannu lokacin da aka zo yaƙin Badar, har mayafinsa na faɗuwa. Ya ɗaga hannunsa in yi jifa Jamratul Aqaba as-sughra, ya ɗaga hannunsa ya addu'a. Wannan babu laifi. Akwai gwayar sallam aka rawaito ya ɗaga hannunsa, akwai inda bai ɗaga hannunsa. To bai kamata ba ka ɗaga hannu a ko'ina. Amma kuma hadisi ya tabbata ga wanda sallam, duk mutumin da ɗaga hannunsa Allah ya ji kunya hannunsa ya dawo kuffal aidi, bi ma'ana hannun babu komai. Inda ka ɗaga hannu, insha Allah Allah zai amsa maka, Allah ka amsa maka. To amma akwai inda ba a ɗaga hannu, akwai inda ba a ɗaga hannu, inda lokaci za mu magana. Hadisi mai lamba 609: قال حدثنا إبراهيم بن المنذر, wannan shi ibn Abdullah ibn Munzir ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Khalid ibn Hizam al-Asadi al-Hizami, wato da kabilar Asad. Asad kabila ce mai ƙarfi, ba Asad na Suriya ba, wanda ya mutu ba shi ba. To al-Asad kabila ce mai ƙarfi a jahiliya. Al-Hizami ita ma kabila ce mashhuriya a jahiliya, tun bata sun dagule. Wannan bawan Allah Ibrahim ibn Munzir saduqun ne. Imam Ahmad ya magana a kansa saboda li'ajil Qur'an. Matsala ce akan Qur'ani makhluq, Qur'ani halittarsa akai ko ba halittarsa akai ba. Shi wannan bawan Allah ya kusa bakin sa ya shiga ciki, Imam Ahmad ya magana akan sa. Ana ganin aqida Ahlus sunna wal jamaa, Qur'ani laysa bi makhluq, kalamullah. Qur'ani magana Allah ce, ba halittarsa akai ba. To idan kace Qur'ani halittarsa akai ko magana Allah ce, kaga magana ta damfare da mai da zati. Abin da ya fito daga zati yana da alaka da zati. Kaga idan magana halittar ta aka, shi ma Allah halittarsa akai kuma hasha wa kalla, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Bai kamata duk mai hankali ya faɗi wannan, saboda magana siffa ce ta mutum. Za ka ga sai da a ce wani yana kama da sautinka, wannan irin murya ne, amma ba ta samu ce ba ni zai zo magana a ce murya ka ce, sai dai irin muryar ka.
Da irin muryarka da irin tsarin ka yadda kake makharij, pronunciation ɗin kalmomi da harfai daban yake da na wani, sai dai wani kama da kai. Daga an ji mara a ce wani ne, tsarin magana zuban wani ne, kaga taka ce, zatin ka ne. To zatin mu da language mu halittar sa Allah ne ya halicce su. To bai kamata mu siffanta Allah da irin yadda mu muka siffanta kanmu da shi. To wannan matsala ce sha'ika, ta falsafa ce, ta riga ta wuce, amma sai yanzu yau wani ya dawo da ita. Allah shi dai muke da su gaba. Wannan bawan Allah saduqun ne, Imam Ahmad ya magana kansa, Imam Bukhari ya rawaito masa, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. قال حدثنا محمد بن فليح، محمد بن فليح بن سليمان الأسلمي da kabilar Aslam. Wani suka ce al-Khuzai. Khuza'a kabila ce tun a zamanin jahiliya, kabila ce mashhuriya a outskirts of Makka, bayan garin Makka take. To musulunci da ya zo aka buɗe garin Makka, suka shigo ciki, sai suka tarbasu, suka yada addinin Allah a gurare da dama. Mutum Madina ne, saduqun ne yahim, saduqun ne yana wahami. To hadisin da yake akwai saduqun a ciki ya sako daga sahihi ya koma hasan, sannan yahim. Idan kaga malam ya bashi wata daraja saboda wani dalili ne, kamar da za mu ambata yanzu insha Allah. Qala akhbarani abi, ya ce babana ya faɗa mu, shine Fulayh ibn Sulaiman ibn Abi al-Mughira al-Khuzai ko kuma al-Aslami, Abu Yahya, mutumin Madina. Wasu ya ce Fulayh ɗin nan laqabi ne, Fulayh daga falah, falah shine rabauta, falaha ya samu tsira, ya rabauta. To kamar yabo ne, akwai yaban da ya wuce hankali, kamar lafazin fa'iq, mai fa'iq ka fi kowa. Idan ka haifi da ka sa masa fa'iq, ya fi kowa, amma ba wanda ya fi kowa. Wannan yaban ya yi yawa. Falih, wanda ya tsira, baka mutu ba ka tsira, ka bar abane ka mutu tukunna. To haka shi ma yaban yayi yawa, sai su ce fulai, sai su masa tasgiri. Mai tasgiri a rage darajar abu. Akwai fadl, akwai fudail. Fadl falala, don kace fudail dan ƙaramin falala, falala ce amma karama. Allah ya mana falala. To wannan bawan Allah saduqu ne kathirul khata. Ya zama samu ɗayan saduqun ayi magana a kansa, sannan ɗayan saduqun yahim, na uku kuma gashi babansa aka ce saduqun kathirul khata. To yanzu an ce maka saduqun mai yawan kuskure, to hadisin sa mafi yawa da'ifi ne ke zama, da'ifi ke zama. An Abi Nu'aym, daga Abi Nu'aym, wa huwa Wahab, shine Wahab ibn Kaysan al-Qurashi maulahum Abu Nu'aym, mutumin Madina, al-Muallam, thiqa ne, shine kare thiqa a cikin su, duk sauran saduqun. Isa za mu ga Imam Albani da'afahu, Imam Albani ya da'afa wannan hadisi a cikin wato da'ifa na Adabul Mufrad. Yace fi Muhammad bin Fulayh, akwai wannan bawan Allah Muhammad bin Fulayh wanda ake saduqun ne yahim, sannan ga babansa an abihi, shi yahim dan yana wahami, sannan babansa mai yawan khata, mai yawan kuskure. Kaga idan mutum ya fito daga wajen mai yawan kuskure, kuskure ya rawaito, sannan shi kuma mai yin wahami, kaga duk an shiga inda ba so kenan. Imam Albani ya rana shi isa mana ya ce a nan hasanun bi shawahidihi. Menene hasan? Wato hadisi ne asalinsa da'ifi ne, ya samu rauni, to ya zo ta hanyoyi da dama sai ya samu daraja, ya zama hasan ta hanyar shawahidinsa. Qala ya ce ra'aytu Ibn Umar wa ibn Zubair, ya ce na ga Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Zubair yad'uwani, suna addu'a. Kaga wannan aiki ne na sahabi, aikin sahabi ko mawqufi ne akan sahabi. Me suke yi? Yudirani bir rahilataini alal wajhi, suna jujjuya wato hannayensu a wajen fuskar su, kamar haka ke. Za ga yana addu'a yana alal wajhi, suna jujjuya hannayensu guda biyu wajen addu'a. Ba ga wannan shi ma hanya ce ta addu'a. To amma hadisi mai inganta ba, ya mutum zai addu'a sai, amma yadda ya zo a cikin sunna shine haka. Kuma mutum ya dinga haka yana jira ya ga mai za a sako da shi. To amma kankan da kai, da cikin ladabi kankan da kai mutum ya kasa kasa da kai. Yasa idan ana sallah mutum ya dan kallon ina inda zai sa goshinsa, ladabi ne, ladabi ne. To a duniya ma ake yi, in ga wani mai gidan sai kai haka, ba da maka haɗe ido da shi, a kulka haɗe ido da shi. Da lokacin da ake sarauta ba yanzu ba, da sarki ya zo kasuwa sai kowa ya ruku, kowa ya sujuda, duk wanda ya daga ido ya kalli sarki to an cire idanu.
Dan a ta ba da tsoro, sarki abin tsoro ne, duk abin da ya sa dole a aikata. Da an yi wannan duk sun shuɗe, ka Allah ya zama fiya, kai ka ce ba su rayu. To lallai ya ce ya ga su Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Zubair yudirani bir rahilatayn al mashi, wato suna nan rahilatai su ne abun hutawa, shine kaf liyad rahila min raha, hutu. Mutum da bai hutawa da hannu yadda malam ya yi da da mutum bai da wannan tafin hannu da mai zai dogara? Sai da kuma yi wannan kuma ba zai tsaya ba, faɗuwa zai, sai dai mutum ya jirkice ƙasa. To amma da wannan mutum yake dogara da shi yake ɗaukan abubuwa, yake tallafe kansa. In mutum ba shi da nan sai dai tallafe da kuma bai tallafa ba. To lallai wannan raha abin hutu ne. To sai yake dorani idirani, wato suna jujjuya shi a wajen fuska, ya ya ya. To amma hadisi bai inganta ba, kada ka aikata shi, shine mafi inganci. Hadisi mai lamba 610, qala hadathana Musaddad. Musaddad sunansa Abdul Malik. Musaddad laqabi ne gare shi, wato Musaddad kamar addu'a ce. Musaddad wanda Allah ya agaza, Allah ya bashi tanyansa. Daga kace da wani saddadaka Allah, zaka yi wani aiki Allah ya saddada ka, Allah ya tabbatar da kai, ya riƙe daga daga ya riƙe kafafuwanka. Wannan addu'a ce mu dinga ƴan uwanmu, mu dinga kawo kanmu, mu dinga abokanmu. Kai wa abokinka, abokinka ya maka, kai wa ƴaƴan wani, shi ma ya wa ƴaƴanka. Nasara ce. Me yasa muke cikin kakanuka ba ma juna addu'a? Ko ya makale addu'a sa a karan kansa. In ne maka addu'a na ce Allah ya muku albarka, wani sai zo masallacin Allah faraja musu, ya yaye musu abin da ya dame su, ya faranta musu rai. Kai wanda suke unguwar nan Allah ya musu albarka, ya karɓi addu'o'in su, ya karɓi ibadar su, duk abin da ya dame su Allah kawo musu da shi. Idan Allah ya ba su, ni ma zai bani. Duk wanda kai wa addu'a zai ba shi ya baka. Yi wa wani, yi wa kai, haka ba shi ce. Da ba za mu dage da yawan musulmi addu'a, Allah jikan musulmin Najeriya, Allah jikan musulmin duniya, Allah ya fitar da musu daga cikin kakanuka da cikin bandage kakanuka da kuma siege da aka sa su, an sa su a cikin prison. Ɗan mulkin mallaka turawa da masu handamar kuɗaɗen mutane, an sa mana talauci ƙarfi da yaji da tsoro da firgici. Allah fitar da mu gaba ɗaya. To sai daga kayi na yi mun yi lokaci da sai Allah fitar da mu. Masu zuwa aikin hajji da umaran nan, kaji nake ganin Maka ta cika ta tumbatsa mana da wuya mai kimarar Maka ne yake biyo ban ga dan baki ba, kuma dan Najeriya, kuma dan Kano. Dan Kano an ban mamaki. Dole sa nasa za ka gane ba Kano ne, ka san ba Kano ya bambanta, ai mu afuwa. Ba Kano ya bambanta da ko'ina. Wallahi sai gane kamar dan Kano ne, siffarsa da shigarsa. A waye ba wa kai ka ce dan Maka ne, haka kana wani su. Haka ce a Maka aka yi su. To wannan da za a ce su dinga mana addu'a, Allah fitar da Najeriya da hannun sai ci, Allah mana maganin abin da addabe mu, Allah ba mu shugabanni masu tsoron Allah, Allah ba su mashawarta na gari, ba wanda za su ba da shawara ba a dinga ɗaga farashin dala ana ƙasa ƙasa da naira dan su su samu kuɗin dala ɗin su biya buƙatar su, a sace wanda za a sace, a yi aiki, a muku aiki, ku ɗauka ana aiki. Amma ku kuna can kuna kokawa da hatsi da masara da abin da za a ci. Muna jin garin nan an fara zanga-zanga. Yanzu nake jin a garin Ilorin talakawa sun tafi gidan sarkin Ilorin. Subhanallah, har sarki ya gudu. Ku talaka mai haɗa ku da sarki, ku tafi wajen ku wannan masu kuɗi mana, ku tafi wajen su, ku tafi Lagos, ku samu babansa Tinubu Ahmadu Kudu. To wannan haɗari na musu a Niger su biya ana zanga-zanga. Har ake cewa baban gida ya fito ya masa magana, ya masa ya kana ko ya kana ko wani gargaɗi ya masa. Sarkin musulmi ya ce to sun gaji da bawa talakawa, Allah saka masa alkhairi. Ana so shugabanni su dinga fitowa suna magana, kuma yana magana ya ce sun gaji da bawa talakawa haƙuri, kullum talaka ya haƙuri, ya kamata gwamnati ya wani abu, ya wani abu. Ba magana a so abinci ba ne a shinkafa a wani. Wani malami ke cewa idan an so shinkafar ma tan 1000, sai ga tan 10 ne ko da za su fita, shauran kuma an ba masu kuɗi sun sake zuwa sun sake ajewa. Akwai mutane a Abuja, a nan garin ne Kano ban sani ba ruwa, amma a Abuja ake cewa sai ga mutum azumi ya zo an fito da shinkafa ta expire, Peak madara, Nido. Wani ma ya daɗe bai ga Nido ba, ita ce mai tsada madara, in ka ci ka sha kunnen ka sai ya motsa saboda daɗi, amma tsadar ta yanzu kai mamaki, ta yi expire an fitar da ita an kawo sabon. Mutanen ma haka suke rayuwa a Abuja nan, ba Abuja ba, Abuja nake nufi, Abuja akwai Abuja.
Kuma suna da yawa, amma su ba talaka ba su bayarwa. Hawa ne ke cewa da Allah wannan azumin kada a tura mutane umra, a ba talaka kuɗi. In za a ciyar da azumi kada a ciyar. Me amfani a ciyar abin abincin yanzu idan an jima babu? A baka miliyan 1, a baka miliyan 2, a daina shan ruwa ko a tafi gidansa shan ruwa, ko ba haka ba? To amma sai da gidan da za a ba da miliyan 1, miliyan 2 za a yi kuwa ko ba za a yi ba? Yakin Badar za a yi kuwa yaƙin? To a samu yadda za a yi masu kuɗi su haɗa kansu, ba sai an ja layi ba. Kawai kana zaune a gidanka ba, ni ko an bani na haƙura. Ya kamata yau an zo gidana an bani miliyan 2 ba, sannan kuma na ji ana raba tashi fita na je ne bukari dan tsoron Allah. To akwai hanyar da za a gyara, ba kawai a kawo abinci ba ne, akwai hanyoyi. Sannan shin wani matakai aka ɗauka wajen kawo abinci? Nawa ne ake ba da abinci wani bai san ma ana yi ba, wani talaka shi ya buƙata a bashi bai san ma ana yi ba, wani kuma ya ɗauka ya je ya ajiye, ya je ya ɓoye, kuma je ya sayar, a zazzage buhu a kawo sabon buhu a sa. Wannan ne kaɗai da za mu fitar da cikin halin da muke ciki, ko a gyara dalar nan, a gyara dalar nan. Wannan Dangote a buɗe masa matatarsa, a bashi fetur, a bashi fetur ɗin nan, ya fito da fetur a sayar da shi cikin arha. Amma an ki bashi, an ce sai ya so daga waje, wato fetur kare sako. Ko mutanen namu na gwamnati masu yi masa hasara. Yasa na ji daɗi da aka ce ya zo don gwamna ya ce zai Kano wani abu na mai zo Kano ya yi wani abu. Su wannan lan tarda ankum yahudu wa nasara, lan tarda anka yahudu wa nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba su taɓa yadda da ku ba. Ƴan kudu ba su taɓa yadda da ɗan arewa, ba su san ɗan arewa. To bai kamata a kashe musu kuɗin da nan gaba idan aka ce araba Najeriya kuɗin ya tafi. Amma a zo Kano a yi mata aiki. Da Dangote ya da niyya mai kyau, da ɗan uwansa BUA sa da niyya mai kyau, sai ba kawo Kano. To amma matsalar Kano kaɗai ita za a gina da an farar da arewa za ta yi wani abu, amma ba za a gani sosai ba. Ana buƙatar duk irin wannan garuruwan, Jigawa, Kano, Bauchi, Katsina, Keffi da Maiduguri, duk a haɗu masu kuɗi su taimaka a fito da gari. To shi ne ba za mu fita cikin halin da muke ci. Fulaninmu da ake ba su har tanka aka ce fulanin wannan Burji nan ya sun sace tanka ta yaki. Duk plan ne, well planned abubuwa ne, well organized, an tsara abubuwa yadda ake so a kashe mu, mu daina ma sallama mu kasa. Ka zo masallaci liman ce Allahu akbar, baka san ka daga hannu ka ce Allahu akbar, baka san ayi ruku'u ba kai, baka san kai an yi sujuda ba, kawai yi kake salamu alaikum sai ka faɗa har min sallah shi. Saboda musiba har a sallame baka yi addu'a ba, baka gane maka a cikin sallah baka roki Allah, Allah fitar da mu ci. Saboda bala'in tunanin in ka je iyalanka, ƴaƴanka, me zaka ba su? Ko an cuce ka, ko an sace ɗan uwanka, an faɗi kuɗin da baka taɓa biya ba. Nake jin labari a nan hoto ne wani da wani suka haɗa baki, wasu samu kuɗi ta kowane hali, suka samu ɗan alhaji, yaron shekararsa 14, baban sai na sai da takalma a nan Katukwai. Suka sace yaron, suna sace suka sare shi, aka ce ku kashe shi, wai ta bayan suka kashe. Subhanallah, tun ba a nemi kuɗin ba an kashe shi. Wato da so ake a kisan kenan. Wannan rashin imani ne wannan. Kuma yaron da yake magana, wallahi inda za ka rantse sau 1000 mutumin nan ba zai aikata abin nan ba, kuma da shi ake. Yace ashe mu tsorata. Ya har wanda zai kisan ma babu alama ta da shi, ba ya lafazin ba za ga ba mashayi ba ne, bai sha wani abu ba, da hankalinsa. To da hankalin mutum ya wannan. To wallahi wannan haƙƙi ne ga shugabanninmu da masarautunmu da malamanmu da masu kuɗinmu da talakawan, sai mun haɗu gaba kiɗinmu. Saboda kamar mota ce mai kafa huɗu wanda taya babu mai ko babu iska, afuwan, yadda ta ba haka a jirgin haka mai dole ana son mota tafi lafiya kalau, a yi mata alignment da balance ɗinta, dole sai an haɗa gaba gida. Masu mulkin mu, masarautun, malamanmu, talakawan mu da ake mulka, sai mun haɗu mun tafi a tafiya. Shine wallahi za mu ga abu daidai. Shi ma ba za mu gan shi a yanzu ba. Ake cewa tun abin da aka ɗauka tun 2015 ake sata, tun kafin nan kai, tun da aka ba Najeriya independence ɗinta ake sata. Wancan da dama kakanninmu ne, iyayenmu sun tafi, kamata mu tono abin ba, amma wallahi wasu sata suka yi kuɗi. Bara ne shiru.
Irin yadda ake cewa ana samun filaye ne, duk irin wani abin an ba waje ka gina kanka, wani makwabcin ka gina shi, kamata in ka gina kanka makwabtan ka samu. Me yasa gashi baki ke samun alheri in baki samu? Shi ne kusa da shi. Kana samun alheri makwabtanka. Aljaru aula bi saqfi, a wasu nan faɗa. Yace idan wani zai sa maka itace ko kara ko ya sa maka bulo ya jona katanga gidanka da gidansa, aljaru ka makwabcin ka shi fi dacewa ya wannan, ba mutum da nesa ba, na kusa da kai shi kamata ya. Idan ka samu alheri ka ba ɗan uwanka na kusa da kai. Wal jarul junubi, wani suka ce wal jarul junubi shine na makwabcinka. To wallahi da muna wannan, da an fita daga cikin wannan halin, da an wuce wannan. Gashi wannan azumin duk plan ɗin da kai a warware, a warware. Idan kaga ƴan Lagos suna rikici abin ya ɓaci, in kaga ƴan Niger suna rikici abin ya ɓaci, abin ya kai inda. Aka ce sarkin musulmi ya ce a fara alkunuti, amma wasu ba su yadda ba, suna ga lokacin bai kai lokacin ba, amma musiba ce bala'i. Ba ma so mu ga lokacin da mutum zai ga mota ta zo tana buƙatar wuce je tsaya mota ta buge shi, ware mutum. Kada Allah kai wani lokacin. Yasa kuskure ne mutum ya ba da fatawa cewa saboda yunwa mutum ya je ya saba Allah, kuskure ne a wannan lokaci. Alhamdulillah shi ba haka yake nufi ba. Misali ya kawo ce wasu malaman ma sun ce kaza, to irin wannan mutum ma ya shiru. Laisa kullu ma yu'lam yuqal, ba duk abin da ka sani sai ka faɗi shi. Bari wani sai ɗauki hujjar ai malam wani na yarda da shi ya faɗa shikenan, kun bai faɗa ba, misali labari ya kawo. To kar kai mamaki, wallahi akwai suka aikata wannan abu dan wannan al'amari, akwai suka aikata. To ina yi wa kaina wasiya da nasiha, wallahi mu dinga addu'a, mu yi wa ƙasar nan addu'a, ya Allah fitar da ita, ya fitar da mu daga halin muke ciki, Allah sa mu dace. Hadisi na gaba, hadisi na 610, muna magana akan Musaddad ko? Qala haddathana Musaddad qala haddathana Abu Awana, shine Waddah al-Yashkuri al-Wasiti al-Bazzaz, mai sai da yadi, a masanin yadi duka shine al-Bazzaz. Ya shahara da alkunyarsa Abu Awana, thiqa ne tab. An Simak bin Harb bin Aus ibn Khalid al-Dhuhli, mutumin Kufa, Abu al-Mughira, saduqun ne. Riwayarsa an Ikrima khassa muttariba. Shi wannan bawan Allah Simak bin Harb in ya rawaito daga Ikrima, to riwayarsa tana karkarwa, tana shakin, ba ta da ƙarfi. Kuma ikon Allah riwayarsa daga Ikrima. An Ikrima shine Abu Abdullah Maula, wato bawa ga Abdullahi dan Abbas, asalsa Barbari ne. Barbari kabila ce wacce ba Borno ba, suka ce Barbari ne. Barbari daban, ko da ke yanzu bare barin mu sun ce asalin su Barabira ne. Ba Barbare asalinsa Barbar haka sace. To amma in ka kalli Barbar na North Africa, na Algeria, Tunisia, Morocco, za ka ga shi fari ne, gayan sa ya nuna. Su kuma bare barin ya suke? To sai mana bayanin ya al'amari ya kasance. Kuma da zuban su da zuban su can ba su da zube, ya aka yi aka muku zube na can ba a musu. To ala kulli hal a ce ma haka ne. Zai yiwa hijira suka yi, wasu ɓangaren suka yi hijira suka zo nan, suka haɗu da ƙabilu na nan, suka ce to in kuna so ku zauna a wajen Lake Chad sai kun yi alama irin tamu. Ce mun yadda su mai nawa al'ana. Suka yi zube irin nasu suka zauna, aka yi auratayya suka zama ɗaya. Zai iya yiwa. Allah ne mai iko. Saboda haka wannan bawan Allah imamun ne, thiqatun thabtun, imamun ne fi tafsir. Wane ne shi? Shine Ikrima. Zaka ji shi a tafsiri. Sai Ibn Kathir, Ibn Tabari wanda suke kawo tafsiri bil ma'thur da riwaya ta hadisi, saka suna kawo maganganunsa wajen fasara ayar Alqur'ani. An Aisha, daga an Aisha radiyallahu anha, Allah ya karanta a gare ta, za'ama annahu sami'a, ko za'ama annahu sami'a minha, wato yarye cewa ya tabbatar cewa ya ji daga wajen Aisha, annaha ra'at nabi sallam, taga sallam yad'u rafi'an yadayhi, yana addu'a ya daga hannayensa, ya kula cewa innama ana bashar, ni ba kowa ba ne face dan adam, fala tu'aqibni, kar kai mu uquba, don't punish me, ya Allah kar kai mu punish me. Ba ake faɗan wannan? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayyuma rajul min almu'minina adaitu aw shatamtu fala tu'aqibni fihi. Duk wannan adam, duk wani musulmi ko mu'mini, adaitu wani cuce shi, a sallam hasha wa kallama ya cuce dan adam, sallam ba ya cuce.
Aw shatamtu, ko na zage shi, fala tu'aqibni fi, kar kai mu uquba saboda abin da na yi masa. A sallam dan adam ne bashar, zai iya fushi da abin da aka bata masa ne na sallam. To amma ya kasance ya fi kowa aktharun nasi ilman wa sabran wa tahammulan, ya fi kowa haƙuri, shine hakurin haƙuri, kai shine hakurin ma. To amma muddin kaga an yi yayi wani fushi, mafi an saba Allah, an saba Allah. Ana sake cewa tunda nake an sallam bai taba duka na ba, shekara goma ne masa hidima, bai taba hantara ta ba, bai taba cewa kai wawa ne, kai baka yi kaza ba. To nan faɗin sa aushe tamtuhu, ko dan zage shi, to ba zagi irin namu mu zagi a wajen mu babansa babansa shine zagi, kana mutum da babansa ko babansa shi. To su abin da ake nufi a shatun zagi zai iya zama aibantawa, ce kai dai baka iya abin nan ba. Kamar mutum ne aka masa babansa wata yarinya ta makale masa, sai ta kyautata wa iyawa, ta ce ta wanke wanke, ta wanke kaza, ta gyara wa ban takalmi. Ya ce ka ɗan nan ɗan kirki a arziki, yana ce ai ina ne, ai gidan alhaji ne. Kullum aka ta musu wanke wanke, ta gyara masa takalmi, ta gyara kaza, ta gyara, ta ɗaura wuta. Ce wani a gidan so, ai gidan wani wani me yake kawo ta ne? Aka ce ai yaron ka take so. Ce ka madalla da wannan ya mai tarbiyya, bata zo ma tana hidima ban ta zo wane kana son farin cikin mu aure ta. Shi kuma wanda ya tsana a duniya sai ita. Haka mutumin ne ya aure ta, ya aure ta, aka zauna, aka zauna, cike shigo ya rarraka ta gida, ba da uzuri. Aka ce me yasa ka sake ta? Yace ko shayin nan bata iya ba, shayi bata iya shayi. To mutum abin da ke nufi wato aibanta mutum da wani uzuri wanda ke ba uzuri ba ne. Dole ne sai ta maka shayi? Ake bata iya soya kwai ba, bata iya shayi ba, wannan ne kadai sai a kore ta. Kaga abun ba shine dalili ba, daman babu so. To almuhim a sallam yake cewa ko da na aibanta wani, ko da na zagi wani, to fala tu'aqibni, ya Allah kar ka yi hukuma. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Hafiz yake cewa wannan hadisi ingantacce ne. Ya zo a cikin babin 176, ya zo a wata hanya ta nan Aisha, dakhala alayya sallallahu alaihi wasallam, ya shigo mun fi rida'in, a cikin wani mayafi, fastaqbala al-qibla, sai kalla al-qibla, wa basata yadayhi, to sai ya baje hannunsa. Al-bast shine bajewa, ya baje hannunsa. Fa qala, sai ce Allahumma innama ana bashar. Al-hadith. Wa anha a wata riwaya, dakhala rajulan, wanda za mu karanta shi, mutane biyu suka shigo jima'a sallam, fa kallamahu bi shay'in, suke masa magana akan wani abu, fa aghdabahuma, sallam da tashi ba su amsa sai fusata su, fa sabbahuma, ya zage su, wala anahuma, ya tsine musu. Falamma kharaja, a inda suka fita daga wajensa, qultu lahu, sai ji masa, fa qala, wato kamar ya kai masa haka, ya kaza zage su? Sai ce ma alimtu ma sharattu alaihi rabbi. Qultu allahumma, sai wannan kamar ban san wani sharadi ne wa Ubangiji na ba. A sallam a al'adarsa ba ya zage mutane. Akwai bawan Allah a sallam ya zo da na Aisha yana magana cewa ne tur da wani bisa ibn al-ashirati fulan, wani ya tur da halinsa, bai da hali mai kyau. Ana nan sai sallama, lokacin ba ana hijabi ba. Sai shi wa sallam ya wasu murmushi, a san da zuwa, kai ne wani, kai ne wani. Ya zo na aka tattauna aka gama ya tafi. Na ya ce, ah, yanzu yanzu kake cewa mutumin nan ba mai aibi ne, mai kaza, mai kaza, mai laifi kaza, yanzu kuma yanzu kai masa murmushi, kai masa kaza. Yace kuna nuqashiru inda qaumin fi qulubina adawatu, mun kasance nuqashiru inda qaum, muna marmasawa, muna smile. Wannan ba munafunci ba ne. Mutum in bai bayyana maka gabansa ba, kar kuna masa gabansa, rashin hikima ne. Amma mutumin da ya nuna maka gaba, kan iko kai masa martani irin ta ko ka yabe masa. To idan mutum bai nuna, kar ka nuna masa. Amma wa fi qulubina adawatu, a zuciyar mu akwai yadda muka ɗauke shi, ko akwai matsayinsa. To mutum yadda bayyana maka, ka ɗauke shi a wannan matsayi, wannan ba laifi ba. Wannan hadisin da muke gani, za mu ga malam ya magana kansa, nake cewa sahihul li ghairihi, Abu Awana yadda ake magana a kansa, kuma akwai matsalar Simak bin Harb, wannan saduqun ne. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Fil Birr was Sila, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Muslim ɗinsa, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, ya zo ta hanyoyi da dama insha Allah. Hadisi na 611, قال حدثنا علي shine Ibn Abdullah ibn Madini, malam malamai, malam sai Imam Bukhari, wanda sa'a ne Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in, kuma dukkanin su ukun ɗalibai ne ga wato Sufyan ibn Uyayna, Wanda su ne umda ta ilimin ilal da ilimin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka shawara da su. Qala haddathana Sufyan, shine Abu Uyayna. Ibn Uyayna yake cewa masafattu, yake bai taɓa karuwa ba a wajen wani kamar da ya karu a wajen Ali ibn Madini. Gashi Ali ɗin ɗalibinsa ne, yace amma na ƙaru da shi fiye da ƙaru da ni. Kalle da malamin ke tawazu, ya ƙaru da ɗalibinsa fiye da shi ya ƙaru daga wajensa. قال حدثنا أبو الزناد. أبو الزناد شنو؟ عبد الله بن ذكوان القرشي، بقريشي ne mutum Madina. Abu Abdurrahman thiqatun faqih. An al-A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz Abu Dawud, mutumin Madina, thiqatun thabt, alim masani. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah sama ya sallam, Allah ya kare da Allah shi, kala shi قدم الطفيل ابن عمرو الدوسي. طفيل ابن عمرو الدوسي ya zo da ma'aikin sallam. Wannan Tufail din wato ya kasance Allah masa baiwa, yana da nufuzi a wajen al'ummarsa. To amma da ya zo musulunta, sai a sallam ya bashi wata mu'jiza ko wata alama cewa shi ya zo daga wajen ma'aikin sallam. Sallam sai sanya ya roki Allah, aka sai sandansa yana da haske, ba wuta bace aka kunna kwanta ka zo ka bushe ta, kuma za ta kunnu a lokacin da Allah sa ta kunnu, kuma kowa ya kalle ta san ta fi ƙarfin tsafi, ta fi ƙarfin a ce aljanu suka kawo ta. To irin wannan mu'jiza Allah yana bawa ma'aikin sallam a tabbatar da ita karama ce ga wato sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah Tufail ya zo ma'aikin sallam, fa kana ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Dausan qad asat wa abat. Hakika Daus, wato kabilarsa ita ce kabilar Abu Hurairah, Abdurrahman Sakhr Dausi, kabilarsa da kabila ce a Yaman ta shahara. Yace hakika kabila ta Daus asat, ta yi taron kai, wa abat, ta kiya, ta ki karɓar wa'azi, ta ki karɓar musulunci. Fadu Allah alaiha, ka roki Allah, Allah ya mata hukunci mara kyau, ko Allah kurmishe ta, ko Allah ya mata azaba, ko Allah su mata da wannan abu. Shine fadu Allah alaiha. A sallam da ya ji wannan, fastaqbala sallam alqiblata, sallam sai fuskanci alqibla. Ashe addu'a ma akwai ladabi, akwai tsari. Kana so Allah ya amsa maka, daga ci ladabin addu'a. Da cin ladabai ya kasance mutum baya cin haram. Tsokan mutum bata soka naman haram ba, abincin haram. Muddin kana cin dukiya ta haram, muddin akwai bashin banki tare da kai, Allah shi mu. Muddin mutum yana hau-hau da dukiyar jama'a, in addu'a Allah ba zai amsa ba. Ko da haka Allah ya amsa, istidraji Allah ya amsa. To ya wannan dukiya ta kai shi har hanyar shiga aljanna har sai ya biya hakkin, to da hakkin jama'a. Daga ciki daban addu'a, mutum ya samu lokacin da yake wato mawaƙin istijabatu da'a, lokacin da ake amsa addu'a. Daga ciki da ruwa yana sauka, daga ciki a thuluthul layl al-akhir, yankin dare na uku na ƙarshe. Daga ciki bainal adhani wal iqama, idan kira sallah kafin a tare iqama Allah amsa addu'a. Daga ciki da mutum ya sa goshinsa a cikin sujuda, ba wani gunda Allah yake yawan amsa addu'a fiye da idan mutum ya sa goshinsa a wajen sujuda, ba mutum ya kankan da kansa ya yi sujuda, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ya girma Ubangiji. To Allah ya san ka girmama shi sannan ka roke shi. Akwai gurare da dama kamar ranar Juma'a, akhiru sa'ati min yawmil juma'a, the last hour ta ranar Juma'a, kamar a ce 5:30 kenan zuwa 6:30 ke samu wannan lokaci. Akwai wanda ma suke raya bayan asar ɗin gaba ki ɗaya, ya shi a masallaci yana zikiri ko kuma yana gidansa yana zikiri. Almuhim ya samu. Sannan kuma lafazin da zaka zakulo ka amfani da shi, ka zaɓe shi ya dace. Sannan kuma zuciyarka akwai azma, mutum ya azumi, ya nufi, ya ƙudurce addu'an nan Allah kaɗai zai roƙa, bai kamata ka roƙa wajen Allah ba, sannan aiki na kuma ya nuna ya je ina roƙon wani. In za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah kawai kai tsaye. Irin wannan su ne abin da ake so mutum ya kawo wajen addu'a. Dan sallam fastaqbala qibla, sallam ya kalli al-qibla. Suka ce ba sharadi ba ne ka kalli al-qibla, amma sunna dan sallam ya kalli al-qibla, to kai ma ka kalli al-qibla lokacin addu'a. Wa rafa'a yadayhi ba sharadi ba ne, ba ce in baka daga hannu ba Allah ba zai amsa maka, Allah zai amsa maka. To amma in ka daga, ka bi sharadi na addu'a. Ya daga hannayensa. Fa dhanna an-nasu annahu yad'u alayhi, sai mutane suka ɗauka yana addu'a ne bagarara akan Daus, Allah ya halaka su, Allah muzanta su, Allah tuna masa asiri. Amma sai suka ji sallam addu'a sabana kai. Fa qala, sai ce: Allahumma ihdi Dausan wa'ti bihim. Ay Allah, ka cire da Daus ka zo mun da su.
Ka shirye su ka zo da su. Ba haka wannan addu'a ce mai ƙarfi wajen sallam yayi ta, aka nuna mana yadda ake so mutum ya addu'a, kada ya yi gaggawa ta la'anta, ta tsinuwa, saboda addinin ba naka ba ne, addinin Allah ne, kuma Allah shine mai rahama ta gaba ɗaya. To dan mutum ya bi wannan tsari, insha Allah ya samu uslubi mai kyau kuma ya tsira bi idnillah. Wannan hadisi ya inganta, akwai a cikin Sahih Muslim, ya zo a cikin Muwatta, al-Bukhari ya rawaito shi, ya zo ta hanyar dama. Na ji akan sa za mu tsaya insha Allah sati mai zuwa ma dora. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.